الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, cikin ikonsa da sonsa da yardansa ya kaddare mu da sake haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci cikin wannan masallaci a irin wannan yini mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya amsa mana ainihin ibadunmu, ya sanya mana ainihin dukkan ibadunmu cikin mizanin mu ta alkhairi, ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ya sanya aljannar firdausi ta zama makomanmu, ya Allah. Yan uwan musulmai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka rahamshe su, Allah ka sa mutuwa ta zama hutu gare su. Zunubansu da kurakuransu Allah ka yafe musu. Ayyukansu na alkhairi Allah ka sada su daga iyayenmu, malamanmu, muminai maza da muminai mata, musulmai maza da musulmai mata, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau. Allah, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa, Allah ya musu rahama. Allah ka sa can ne fiye musu nan. Mu da muke raye, Allah ka raya muna musulmai masu imani. Allah ka ɗauki rayuwarmu, ƙarshen rayuwarmu mu zama mu kare da ainihin imani da kyakkyawar aiki. Allah ka sa idan mutuwar mu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To, darasi da ainihin za mu karantar da junanmu, za mu tunatar da junanmu, babu wata irin darasi da za a karanta a wannan masallaci wanda yake ba a karantar ba, sai dai kawai a yi ta nanatawa, a yi ta maimaitawa, a yi ta tunatarwa don a samu a yi aiki. Abin da ya rage mana kawai, kowace irin darasi ne aka ɗauko, to sai dai kawai mu samu saurara, saurare irin na ainihin wato aiki da shi, saurare irin na bi, mu zama sami'ina wa ata'na, kar mu zama sami'ina wa asaina, mun ji mun saba. Babban abin da ke damun ainihin ɗan uwa musulmi, mafi aksarin mu, an daɗe ana karantar da mu shari'a daban-daban ko babi daban-daban. To mu tsaya mu lura, mu ji, mu yi aiki da shi, nan ne dagar take, nan ne babban matsalar yake. Idan muka duba, an daɗe ana wa'azi akan abin da ya shafi zinace-zinace, an daɗe ana wa'azi akan abin da ya shafi shirka, an daɗe ana wa'azi akan abin da ya shafi kisan kai, an daɗe ana wa'azi akan abin da ya shafi fasikanci da dai sauran ainihin luwaɗi da maɗigo da cuta da zalunci. An daɗe ana wa'azi akan waɗannan, kuma an daɗe ana faɗin illolinsa da abin da irin waɗannan miyagun ayyuka ke haifarwa. To amma an daina? A mafi akasari ba a daina. Zinan ce ba a yin ta, ko ainihin luwaɗi ne ba a yi, ko kisan kai ɗin ne ba a yi. Akwai wata unguwa ko wata masallaci ko wani garin da ba a wa'azi akan irin waɗannan miyagun, wato miyagun ayyuka?
Wayannan manya-manyan kaba'irai, babu wata unguwa ko mahadara za a yi a makarantu, a masallatai, duk ana isar da wannan sako. Amma sai ya zama da kamar yadda ka san ƙara ma rubuta abin ake, madadin a yi nisa da abin, ƙara kusanta abin ake, ƙara rungumar abin ake. Mafi aksarin mutane sun bar rungumar lahira da tsoron Allah da yawan bauta wa Allah, an koma an rungumi duniya ce kawai. Ta ina zan bi in samu kuɗi, neman zan mai ƙetare, ta ina zan samu ainihin dukiya, ko ta wani hali kawai. In dai zan samu dukiya to shi kenan an gama. Ma'ana in an ji lahiran, duk abin da tufa yawa ba kwantar ba ruwansa. Ji yake Ƙur'ani da ake karanta masa illolin waɗannan abu, hadisan annabi da ake karantawa illolin abu, tunaninsa tatsuniya ne na ainihin kakanninsa da baya. Zatansa ƙarya ne, abu ba zai faru ba. Suna gashi musulmi, riga a musulmi, amma ayyuka irin da kafirai. To wannan duk wanda yake irin wannan, babu shakka ya musanta tashin alƙiyama. Ta yaya? Ko ba ta harshensa ba, ta bakinsa ba, ya musanta tashin alƙiyama ta ayyukansa. Domin malamai sun sha gaya mana cewa Allah da ya zo magana akan abin da ya shafi zina, bai ma ce ku bar zinan kaɗai ba, ba wai cewa ya yi a'a zina haramun ce ku bar ta ba, a'a. Allah sai ya ce mana wala taqrabu zina, kusantar zinan ma Allah sai ya hanyoyin da za a bi a jona har a je a sadar da zina, Allah ya toshe hanyar, Allah ya hana hanya. Yace hanyar da za a bi a yi zinan, wato hanya ta munana, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To amma shin zinan nan raguwa ce ko karuwa ne? Luwaɗi da ake magana raguwa ko ta yi karuwa? ‘Yan zaɓe-zaɓe, ‘yan boka, ‘yan duba, raguwa suka yi ko karuwa suka yi? Tare da cewa Allah ya saka wa malamai da alkhairi, suna isar da sako ko ta wani irin ɓangare. To Allah ka shirye da su dai nasu isarwa ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya shi ainihi hikima ta wa'azi, ba wanda ya kai shi tsoron Allah, ba wanda ya kai shi takawa, ba wanda ya kai shi wato dabarbaru yadda zai jawo hankalin mutane su fahimci gaskiya. Amma sai Allah ya ce masa a'a, kai ma ka isar da sabon kawai, na ka isarwa ne kawai. Kuma Allah rasulullah sallallahu alaihi ba abin da ke kan manzo isar da sako kawai, shi a hannun Allah ce. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka bakanta ranka dan kai wa'azi ba kan shi wa'azi ba. A kai dai isar da saƙon kawai, dan ba za ka iya shiryar da wanda kai kake so ya shirye ba. Shirya hannuwa take, Allah kaɗai yake shiryar da wanda shi ya ga dama. Amma idan ka isar da sako, to ka sauke nauyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aike ka ainihin sauƙi. To, kamar yadda dai muka sani, an sha bayanan nan a wurare daban-daban, a bigiroyi daban-daban, musamman muhimmanci goman farko na Zulhijja ɗin. Malamai sun sha bayani fa'ida da alkhairai da ke tattare a wannan goman ƙarshe, kwanta a goman farko na Zulhijja. Yadda kaga idan azumi ya zo, goman ƙarshe malamai suke ainihin wato daɗa faɗakar da mutane a tashi, wato a jajirce, a tsaya wa ibada. To haka nan goman farko na Zulhijja, babu shakka in ma yau mun shiga, in ma sai gobe, to duka dai wanda duk Allah ya raya shi, lalle muna gab da shigar ainihin Wato farkon 10 na Zulhijja, farkon kwanaki 10 na Zulhijja. Aka ce babu wasu ranaku da za ka yi wani aikin alkhairi wanda Allah ya fi son ruwa, wanda Allah ya fi son ainihin ma'ana idan ka aiki kaɗan Allah ya baka lada da yawa ɗimbin ɗimbin lada kamar waɗannan kwanaki guda 10. Amma suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka dubi girman jihadi, suka dubi girman dubin lada da ake samu a jihadi, sai suka jefa manzo Allah tambaya cewa ya Rasulullah, wa jihad fi sabilillah, walau ko da mutum ya yi jihada, ya yi jihadi, ya ɗauka kalmar don kalmar Allah? Annabi ya ce walau ko da jihadi mutum ya yi, to illa dai sai dai wanda zai yi daidai da mutumin da ya aikata alheri a wannan kwanaki sai mutumin da ya fita jihadin kansa da dukiyarsa da kuma iyalansa. Da ya je bai dawo da komai ba, shi ma ya rasa ransa, iyalansa rasa ransa, dukiyar duk ta tafi. Shi ne zai yi daidai da mutumin da ya aikata aikin alkhairi a goma farko na Zulhijja. Saboda haka ƙofa abu da yake, Allah mai rahama ne, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne, Allah mai tausayi ne. Saboda haka yake wato ya bijiro mana wurare daban-daban da lokuta daban-daban wanda idan muka yi aikin lada kaɗan, Allah sai ɗebe wato ya ɗiba mana ɗan lada fiye da ayyukan mu. To kar mu kasa a goma. Jama'a, gagara ba sa ta kawo ga mutumin da yake da rayuwa, mutumin da yake da lafiya ya kai wannan lokaci, to ya tsaya ya jajirce wani yawaita istighfari, yawaita la ilaha illallah, yawaita salatin annabi, yawaita sadakoki, yawaita ziyarce-ziyarce ainihin dangi da kuma ainihin asibitoci duba mara lafiya, sannan yawaita kyautata wa iyalansa, da kuma sauran wato irin azumi da dai sauransu. Waɗannan ayyuka ne wanda yake wato ka tsaya ka jajirce ka ribanci waɗannan kwanuka guda 10. In ba haka ba, waɗannan kwanuka guda 10 za su zo su tafi, kai kana wato ina ka fito neman duniya, ina za ka je neman duniya, me kake yi neman duniya? To sai ka ga waɗannan kwanuka guda 10 sai su zama maka asara. Allah ka tsare. Allah ka ba mu ikon bauta maka lafiyar da ka ba mu. Yi amfani da wannan ni'ima ta lafiya da Allah ya baka wajen bauta wa Allah, wajen kyautata ainihin ayyukanka. Allah ba zai tozartar da ainihin aikinka ba. Allah zai baka ɗimbin lada a waɗannan kwanuka guda 10. Allah ka ba mu ikon ayyuka na alkhairi wato a cikin wannan, a kowane lokaci, musamman kuma cikin wannan wata mai albarka, kwanuka guda 10 cikin wannan wata. Na, to kaga kenan kazalika idan aka ce idan kai aikin alkhairi za a ninninka maka lada, to yayin aka samu akasi ba? Idan kai aikin zunubi cikin wannan wata, wannan kwanuka guda 10 ba? To amsa yana da Allah ka ba mu ikon ayyuka na alkhairi, ka kare mu da sabon ka ya Allah, ka tsare zuciyar mu wajen sabawa, wajen aikata wannan kaka. Darasi da za mu ainihin tunatar da junanmu a darasi ne na ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau. Yau musulmi a yau ba mu zama irin musulmi a da ba, ba mu zama irin musulmi da suka gabata ba wajen ɗabi'u da halaye masu kyau, wanda yake irin waɗannan ɗabi'unsu da halayensu na musulunci da karantar da su, domin su ana karantar da su suna ɗabbaka abu, ana karantar da su abin suna aikata abu a aikace, ba irin mu. Magabata su duk abin da aka karantar da su wannan abu mai kyau ne, to za a ga sun ɗauka suna ainihin ɗabbakawa, suna aikatawa. In aka ce wannan abu mummuna ne, babu kyau, suna nisantar abin nisa mai tsayi. Amma yau an waye idan ka nemi wato za ka tara musulmi 100, musulmai 100, to idan za ka tantance ɗabi'a in irin ta musulunci da hali irin na musulunci, to da Allah wataƙila idan ka samu 50, gaskiya ka yi ƙoƙari sosai.
Amma in ba haka ba, kila kashi 30 za ka samu cikin 100 ne wanda za a samu ga wato ɗabi'a da hali mai kyau. Mala ya ƙara wannan babi domin faɗakar da musulmai da ɗabi'u masu kyau da ɗabi'u ainihin wanda yake a wato halaye wanda yake na gari. Za ka tarar mutumin da yake da hali mai kyau, ‘ya'yansa suna jin daɗinsa, matansa na jin daɗinsa, maƙwabtansa suna jin daɗinsa, sauran dangi da ‘yan uwa da iyaye suna jin daɗinsa. Amma ba ma Hausawa sun yi karin magana ba, sun ce wato wai menene nagari na mene nagari na kowa, mugu ba sai mai shi. Mai shi ɗin nan ya zama dole ka haife shi a zamani, dole an haife ku tare ba da za ka faɗa, dole ya haife ka mugu ne, babanka ne ko mamanka misali muguwa ce ko mugu, ba da ɗabi'a mai kyau, ba hali mai kyau, amma babu yadda za ka yi ka rabu da shi. Mugu sai mai shi. Saboda haka idan mutum yana so ya gamu da Allah lafiya kalau, to babu shakka ya koma ya yi ɗabi'a irin abin da musulunci ya karanta. Wani lokaci wa'azinka, faɗakarwanka ba zai iya jawo mutane zuwa ga musulunci ba, amma idan ka nuna hali da ɗabi'a mai kyau, to wannan sai sa mutane su yi sha'awar musulunci. Ku dubi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tarihi, za ka tarar da ɗabi'a da hali mai kyau yake isar da saƙon Allah yake da'awa, kuma ana musulunta, sai ya wa'azi ba musulunta ba, amma wajen ɗabi'a mai kyau da hali mai kyau sai ya isar da wannan saƙon kuma ya shiga zuciyar kafirai kuma su musulunta. Ta me? Ta ɗabi'a da hali mai kyau. To irin wannan ɗabi'a Allah bai bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai da ya dukkan musulmin duniya cewa lalle innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana kan wasu irin ɗabi'u da halaye masu girman gaske. To sai kuma Allah bai bar mu ba, sai ya ce mana kyakkyawar koyi ya tabbata ga wannan manzo. A sai idan kana son mutane su yabe ka, mutane su yi kusa da kai, Allah ya so ka, ka tashi a tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa ka ɗabi'antu da ɗabi'a mai kyau da halaye masu kyau. Wannan zai taimake ka a rayuwa. Ɗabi'a da hali mai kyau zai kai ga tudun da aikin ka ma bai kai ka ba. Domin idan aka ɗibi aikin ka duk gaba ɗaya aka sa mizani, shi kenan aikin ka ma bai tsira da kai ba. Za a ce to a dubi ainihin halinsa da ɗabi'arsa. Sai aka dubi halinka, ka yi ɗabi'a mai kyau da maƙwabtanka, ka yi hali mai kyau da iyalanka da iyayenka da kowa. Aka ce sai ya ɗibi wannan hali da ɗabi'arka, sai a zo a cika maka ainihin mizaninka. Shi kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala an yi ce idan kai abu ɗaya mai kyau zai baka 10 ko? To shi kenan sai kai ɗabi'a mai kyau, Allah sai ƙara maka ninkin ba ninkin da lada ta yadda wancan mizanin kaɗan zai samu ya janyo zunubinka. Saboda haka ya ɗan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu ɗabi'antu da ɗabi'a da musulunci ta wato musulunci ya karanta mu. Amma yau an waye gari musulmi yau ya fi ƙwarewa a kidnapper ko? Idan za a kama kidnapper guda 50, to 40 da wani abu za ka kama musulmi. In za a kama guda uku, za ka guda biyu duka ba musulmi ne. In ba za a aka bi sai a samu duka kuma musulmai ne. Idan za a samu ƙwararru a zina, idan aka kama musulmai, wato musulmai maza da musulmai ma'ana idan aka duba arna da musulmi, sai aka musulmi ya fi ƙwarewa. Idan aka duba wato ƙwarewa a wajen kisa a irin musulmi mu yanzu, in aka bincika sai ka cikin 10 za ka tarar bakwai duk da baki ɗaya musulmi ne, ‘ya'yan musulmai ne, suna na unguwanni, suna tare da mu ‘ya'yanmu. Za a ba su ‘yan kwandala, ‘yan kwandala, ‘yan kaɗan, su yi ƙungiya. Shi idan ya waye gari ya wuni ya kwana biyu bai kisa ba, sai ji kawai kai shi ai ma kai abin bai zo masa yadda yake so ba. Akan 200 sai ya kisa. Wani yana iya target, an ce zai je ya kashe a tsaron wani, ko zai ce ya kashe dan adawa wani wanda yake adawa siyasa da wani. Duk abin da ke faruwa kenan, na sani, ka sani, mun sani. Su bi wani har gidansa, ko a hanyar zuwa masallaci, ko a hanyar zuwa neman abincinsa a kasuwa, a kashe shi. Bai kisa ba, bai ɓatanci ba, bai komai ba. Yau da za a tambaye wanda ya kisa, dan Allah bai wani ba ka kashe, zai ce bai sani ba, ba zai ba wani laifi, ba zai iya ɗago laifi mai girma haka wanda ya kashe shi. Da za a ɗaga wanda aka kashe, laifin mai kai wani ya kashe ka, shi ma sai ya ba ka. Wannan alama ce ta tashi kiyama. Ɗabi'a ce mai kyau wannan? Mummunar ɗabi'a. Musulunci ya ce a yi nisa irin waɗannan ɗabi'u. Tsiranci ga ainihin 'ya'yan mata, tsiranci ga ainihin matan aure, tsiranci ga zaurawa, miyagun ayyuka, cutar da mazaje, cin amanar mazaje, mazaje cin amanar mata. Wannan shi ne ɗabi'ar mafi musulmi a yau. Wanda wannan kuma ya saba musulunci, ba shi ne karantarwar musulunci. A da har ne akan da ya ɗauki amanar kuɗi ya ba da uwan shi ko sai dai ɗauke ba musulmi. In ko ya ba musulmi ɗin nan, to da ikon Allah ya musulmin da ba zai ci kunya ba. Idan kuɗin nan za su shekara 2 ko shekara 3, in ya zo ko zai tarar da ƙandala bai tafi ba, shi ko kai kuɗin su ba za a shi. Don me? Abin da musulunci ya karanta da shi, amana wata abu ce wanda take mai girman gaske. Duk wanda ya ci amana ya san sakamakon, to yana tsoron ta wannan amana da aka bashi. To amma yau idan ba ka yi sa'a ba, bari mu ga su ake gani mafi girma a cikin mutane, mafi ɗaukaka, su ne malamai. Tunda su ne Allah ba su fahimta da kawai. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. To ka je ka ɗauki kuɗi ka ba ɗan ustazu. A cikin ustazan mutum. Je ka ba ustazu ko ka haɗa harkar duniya wannan harkar kuɗi da shi. Za ka sha mamaki, ba duka ba. To idan har irin wannan kyarkeshi zai shiga cikin malamai ya kama malamai, to ina ga akasi wanda ba malamai ba? Malamin da ya san illar, ya san bala'in cin amana, ya san kaza, amma idan aka ba shi riƙon amana ba zai yi ba. To babu shakka, fantaziru sa'a, tashin alƙiyama ya kusa. Saboda haka kyakkyawar ɗabi'a yana sa al'umma gaba ɗaya su soka, su ji daɗin ka. Yau ko shugaba ne, idan ya zama yana ma al'ummarsa adalci, mutane suna jin daɗinsa, to tabbas duk wanda zai tafi shugaban nan sai ya gama da ɓacin ran ainihin talakoki. Amma idan shugaba ya zama mugu, yana azabtar da al'umma, kaga bai da ɗabi'a mai kyau kenan ko? Domin da an san a wato shugabanci a musulunci adalci da tausayi. Shugaba ya zama adali kuma mai tausayi. To sai ba a samu wannan ba, za ka kowace irin duk al'ummarsa sun koye shi, sun ƙi jininsa, suna Allah Allah wannan shugabanci ma ya fita daga hannunsa. To a sai abu mai kyau, kowa yana son abu mai kyau, kowa ne yana son abu mai kyau. Malam ya ce, babu targhibi fi makarimil akhlaq. Wannan ƙofa zai kudaitar da mu, zai karantar da mu wato ɗabi'u masu girma, halaye masu kyau. An Abi Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo hadisi ga ɗan Mas'ud, Allah ya yarda shi. An Ibn Mas'ud a qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu ar-rajulu yatasaddaq yasduqu wa yataharraku bis-sidq yataharraku as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, inda yake karantar da mutane ɗabi'u da hali mai kyau, sai fara kawo gaskiya.
Gaskiya yana daga cikin ɗabi'a mai kyau, yana daga cikin hali mai kyau. Ya kai idan aka ji magana sai a ce, dan Allah daga bakin wane ne? A daga bakin Zaidu ne aka ji wannan magana, wannan labarin sai a ce in dai bakin Zaidu, to babu shakka wannan tabbataccen magana ne, ƙarya ba ta fita a bakinsa. Amma idan aka ce wannan magana daga bakin wani, to da bakin Rubinu, Rubinu, Rubinu ɗan gidan wani ko mutum wani kaza, ha ba ai tsuban sa ai ba ana shi ƙarya, a kai gobe ba su da wannan magana, to al'amari ya ɓaci. Saboda annabi yana ce mu riƙe gaskiya, mu yi gaskiya. Eh, za ka yi gaskiya ko da zai zama bakin da ka za ka yi gaskiya. Kai gaskiya, ka faɗi gaskiya, kai goyi bayan gaskiya, ka tsaya kan gaskiya. Sannan ka umarci iyalanka da 'ya'yanka su tsaya kan wannan gaskiya ɗin. Idan kai haka, to idan kai sa'a kai ga muka wannan gaskiyar sai ta zama to maka silar zuwa ga aljanna, kamar yadda wannan hadisin zai tabbatar. Annabi ya ce, lalle shi gaskiya yana shiryarwa zuwa ga da'a, ya hadi ila bir, yana shiryarwa zuwa ga kyakkyawan ayyuka, yana shiryarwa zuwa kyakkyawan ɗabi'a, wato gaskiya ke. Eh, za ka zama mai da'a kullum, kai ba ka san abin da shafi ƙarya. Mutumin da idan ya faɗi ƙarya ma to ba ka jin kana so. Wa innal birra yahdi ila aljanna, kafin da gaskiya zai kai ka. Gaskiya ya ɗauke ka, ya kai ka ga da'a, gaskiya sake rungumar ka kuma zuwa ga idan ni'ima da za ka tabbata ka dawwama a kanka. Ni'ima ta yau ta fi ta jiya, ta gobe ta fi ta yau. Jama'a, mu ci gaskiya, mu tsaya kan gaskiya, sa'an nan kuma koyi bayan gaskiya. Yau idan wani abu ya haɗa babanka da wani daban, kuma kai ka sani don a faruwar abin, kuma ka san lalle ba wani bai da gaskiya, to sai aka nema bayani don a wani a tantance ko a wani. Ba idan wani ne ai zai ce, a to ya zan yi da babana, ya zan yi in ce babana, a'a, Ubangiji bai tsara wannan ya fi babanka ne. Shi ya ce ka faɗi gaskiya ko akan kanka ko akan babanka. Je ka faɗi gaskiya ko in akwai hanya ta daban da za ka masa nasiha kan wannan ɗabi'arsa wanda yake ba gaskiya ba, sai ka gaya. In ko babu, ai yana da abokanai ko wanda ke jin nauyin su da sauransu. Sai ku bi ta hanyar musulmi mai kyau, sai a yi masa nasiha a kai. Amma in aka je fagen faɗin gaskiya ɗin, to sai ku faɗi gaskiya. Eh, lallai ko babana shi ne ke da kuskure gaskiya. Duk abin da ya faru gashi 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 gashi. Wani ɗin nan shi ne to shi ne ya kaza, shi ne ya kaza. Wallahi ka kuma daga wurin Allah akan da ka rufe gaskiya wa babanka kuma ka faɗi ƙarya. Ka ga laifin ka rufe gaskiya sannan ka ci ƙarya. To idan ka tsaya irin wannan, ba za ka tare ba duniya da lahira. Wannan gaskiyar ka zai rubuta ka zuwa gidan aljanna. Sai annabi ya ce wa ma ya tsara rajul. Wato mutum ba zai gushe ba ya tasaddaku, yana ainihin mai da gaskiya, yana faɗan gaskiya, har yana tattaru kan gaskiya, hatta yuktaba inda Allah ya siddiqa, har sai an rubuta shi. Allah zai sa a rubuta cewa wane dan wane mai gaskiya ne a gurin Allah. To lokacin da aka rubuta sunanka kana masu gaskiya, dan Allah akwai cin nasara a rayuwar duniya da lahira cikin wannan ba. Sai annabi kuma kan akasin gaskiya ko kishiyar gaskiya ita ce me? Na sani ka sani, ita ce ƙarya. Annabi ya ce wa iyyakum wal kadhiba, na hore ku, na kuɗe ku, na hane ku da yin ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila fujur. Ita kuma ƙarya in ta rungume kai za ta kai ka zuwa ga fajirci. Tun da ka saba wa bakinka da ƙarya, duk magana idan za ka yi sai ka faɗi ƙarya. Za ka inda ƙarya yake za ka goyi bayan ƙarya ne. Eh? To kaga irin wannan daga ciki akwai ƙalubale ga wasu ainihin lauyoyin mu musulmi. To, kaga sha'anin lokaci kenan. To alhamdulillah, an nuna lokaci ya yi. Abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu ladan mai yawa. Abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala gare mu, Allah ka gafarta mana. A sallallahu alaihi wa sallam ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum اللهم وبحمدك، لا اله الا انت، نستغفرك